Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Ƴan uwa masu girma, huɗubar mu a taƙaice takaitawa akan ibtila, wato jarabawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam domin ya jarrabe shi. Akwai jarabawa. Rayuwa ga baki ɗaya tana cike da jarabawa. Kuma Allah ta'ala yana jarraba mu ne domin ya san mafi kyawu a cikin mu. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Liyabluwakum, jaraba. Ya ga su waye za su dace da abin da shi yake so, ba abin da kai kake so ba a lokacin jarabawa. Allah ta'ala ce zai jarrabe mu da tsoro, da yunwa, da taiwa na wato ainihin rayuka, rasuwa, da tawaya na kayan gona, da dukiya. Wannan duka an yi su a Najeriya. A wasu wuraren ma duka biyar ɗin ya tabbata. Wasu ƙauyuka yanzu a wasu jihohi a koda yaushe cikin tsoro suke. Baccin da wasu ke yi a nan ba sa samun yi su saboda tsoro. Ana iya zuwa a afkan masu a ƙauye. Ga yunwa, tunda ba za a iya noma ba, za a iya kiwo ba. Ga karɓan fansa ko da yaushe, tara kuɗi ake a kai na dole. Ga tauyewa na dukiya, a karɓi dukiyarsu da ƙarfi da yaji. Ga rasuwa kamar yadda muka gani shekaran jiya da safe, anguwan Mantau a Malumfashi, ƙaramar hukuma, jihar Katsina, aka kashe mutum 28 a masallaci suna sallan asuba. Me suka yi a masallaci? Ina ake so su je? A gidansu babu nutsuwa, a gonakansu ba dama, a kiwonsu bai yiwuwa, sa'annan a wajen sallama ba zai yiwu ba. Muna cikin bala'i a ƙasar nan, muna cikin bala'i. Wani yana ce ai mu baka damu ba dan kana Abuja. Ana cikin bala'i. Allah ya alkawarin zai jarrabe mu. Muna cikin jarabawa a ƙasar nan, jarabawa na zahiri. Idan kana bibiyan abin da suke faruwa a wasu jihohin, sai ka ce su kaman ba a Najeriya suke ba. Mutum ya kai kuɗin fansa, a kama wanda ya kai kuɗin fansan shi ma a kashe. A ce bai isa ba, a sake kawowa. Bayan an kawo kuma wanda aka kawo fansan saboda su a sake kashe su. Muna cikin jarabawa. Allah ta'ala ya ce alif lam mim, shin kuna zato ne ba za mu jarrabe ku ba, ba za mu jarrabe ku ba, ba za mu muku jarabawa irin wannan wanda muke ciki ba? Kuna zaman za mu bar ku sakaka haka kawai ba jarabawa? To Allah ta'ala ce sai ya jarrabe mu saboda ya gane masu gaskiya da makareta, ba wai dan bai sani ba, amma a jarabawan ake ganewa, ake fidda na banza da na gaskiya. So da mu anshi wannan jarabawan hannu biyu da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da maida al'amari ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma komawa gare shi haƙiƙa na nisantar duk abin da ya ce kada a yi, na yin duk abin da ya ce a yi mai yiwuwa. Shi sa Sa'ad Abi Waqas ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, su wane ne Allah ya fi jarrabta, ya jarabawa mai tsanani a kansu, wanda ya fi kowace irin jarabawa tsanani, su wane ne aka fi jarraba? Annabi sai ya ce annabawa ne, sun fi kowa samun jarabawa, sai kuma salihan bayi. Ya ce sa'an nan kuma waɗanda suke biye gwargwadon irin matsayinsu a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. So haka Najeriya, musamman musulmi, muna cikin jarabawa. Kuma abin da ake buƙata lokacin jarabawa shine komawa gabaki ɗaya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin yana cikin sunnan Allah, idan yana son jama'a sai ya jarrabe su, kamar yadda yake jarraban annabawa wanda su yafi so.
An jarrabi Annabi Adam alaihi salatu wasalam bayan an shigar da shi aljanna. Ya kamata har yanzu yana cikin aljanna. Jarabawa ce mafi girman jarabawa, fidda shi daga cikin aljanna saboda sabo. Allah ta'ala ce ku sauko, idan shiriya ta zo kuka bi to shikenan. Ya bi, Allah ta'ala ce fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Haka nan Annabi Ibrahim, babban annabi cikin manya-manyan annabawa, Khalilur Rahman, Allah ya jarrabe shi, an ɗauke shi an jefa shi a wuta, wuta na ci. Allah ta'ala ya umarci wuta ta yi sanyi gare shi. Ɗansa Ismail Allah ya jarrabe shi. Ya jarrabe baban, ya ce a yanka shi, a yanka Ismail. Bayan yana da wayo ya girma, Annabi Ibrahim ya ɗauki Ismail alaihi salatu wasalam, ya ɗauki wuka ya ɗora a wuyansa zai yanka shi. Jarabawa ga uba, jarabawa ga ɗa. Duk sun yarda da Allah. Allah ya turo abin yanka rago na fansan Annabi Ismail, shi yasa muke layya. Jarabawa ce. Allah ya jarrabi Annabi Ayyub da ciwo mai tsanani. Allah ya jarrabi Yusuf alaihi salatu wassalam, an saida shi ya zama bawa, an kai shi kurkuku ba dalili. Annabi Yunus kifi ya haɗe shi, jarabawa ne. A lokacin da ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Addu'a ce wadda malamai suka ƙarfafa cewa duk wanda ke cikin tsanani yayi wannan addu'ar da gaske kuma yana da gaske, Allah ta'ala zai kawo mai sauƙi. Saboda akwai buƙatan musulman Najeriya su yi ta maimaita wannan addu'a ko da yaushe, babu iyaka. Sannan inni masaniyar durru wa anta arhamur rahimin, shi ma akwai buƙatar ai ta faɗi. Ibn Qayyim Jawziya ya ce wanda ya faɗa sau bakwai yana cikin tsanani, Allah zai kawo mai ɗauki. An jarraba an gani. Muna cikin yanayi mawuyaci. Kuma mu da muke da samun sauƙi, a yi ƙoƙari a taimaka wa 'yan uwan wanda suke cikin wannan bala'i. Taimako na gaggawa, taimako na gaskiya, ba tare da an jira gwamnati ba. Wannan yana iya zanto sababi da Allah ta'ala zai kawo mana sauƙi. Mutane babu abin da za su ci, babu abin da za su sha, babu nutsuwa, ga tsoro, ga talauci, ga kisa an musu. Yaya za su yi? Muna yin addu'a Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi. Muna kuma kira ga gwamnati ta ɗauki mataki na gaggawa akan wannan kisan da aka yi, domin kisa a cikin masallaci na ba mutum ɗaya ba biyu ba, ba abun wasa ba ne, ba abin da za a jefar ba ne kawai.